To jama'a, assalamu alaikum, ga fassarar labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Farko muhimman kanunsu. Fadar shugaban Najeriya ta maida martani ga ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar. Za mu ji cewa darajar naira ta yi mummunar faɗuwa akan dola a wannan karon. Najeriya ta shiga sahun gaba-gaba na ƙasashe da cin hanci da rashawa ya zubarwa mutunci da kuma kima a ƙasa a idon duniya. Idan muka leka ƙasashen ƙetare kuwa, za mu ji cewa Turkiya ta sha alwashin fallasa dukkanin wani farfagandan da Isra'ilawa da suke yi a zirin Gaza. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan yammaci tare da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdulfatah Hassan da zan karanto. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta mayar da martani ga ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023, Alhaji Atiku Abubakar, kan sukar da yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu game da kamun ludayin mulkinsa. Atiku ya caccaki shugaba Tinubu ne dai a wata sanarwar da ya fitar a shafinsa na X a jiya Talata, inda ya zarge shi da gazawa wurin jagorancin ƙasar nan. Ya zargi shugaban ƙasar da sakaci da aikinsa da kuma yin tafiye-tafiye ƙasashen waje yayin da Najeriya ke fama da rashin tsaro. Sai dai sanarwa da fadar shugaban ƙasar Najeriya ta fitar ta ce zargin da Alhaji Atiku Abubakar ya yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ƙin ɗaukar matakin da ya dace a kan rashin tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki, wannan ganganci ne. Ta ci gaba da cewa shugaba Tinubu baya yin wata tafiya ba tare da shaidawa 'yan Najeriya inda zai je ba. Sanarwar ta ƙara bayyana irin ayyukan da ta ce shugaban ya ba da umarnin a yi, kamar sanya a kamo masu hannu a kisan sarakunan gargajiya biyu na jihar Ekiti, da yadda aka yi nasarar kama masu satar mutane fiye da 139 a kewayen Abuja da Kaduna, Benue a cikin makon da ya gabata. Fadar shugaban ƙasar da ya ta kuma yi wani batu mai kama da gorantawa Atiku Abubakar ɗin, inda ta ce ko a makon da ya wuce shugaba Tinubu ya amince da fitar da kudade na musamman har naira biliyan 50 domin magance matsalar tsaro da ke damun arewa maso gabashin ƙasar nan, yankin da Atikun ya fito. Shugaban ƙungiyar haƙar ma'adinai ta jihar Neja, Alhaji Musa Nasko, ya bayyana cewa haƙar ma'adinai na da muhimmanci ga al'umma duba da irin rufin asirin da ke ciki. Wakilinmu na jihar Neja, Abubakar Umar Galma, na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban ƙungiyar haƙar ma'adanai ta jihar Neja, Malam Musa Nasko, ya bayyana cewa haƙar ma'adanai abu ne mai alfanu ga al'umma, musamman ga matasa da suka kawo ƙarfi amma ba su samu sana'o'in yi ba, inda yake nuni da cewa wannan dama ce da take ɗaukan kowa da kowa ya samu sana'ar yi ya kama kansa.
Muhimmanci sosai, saboda akasarin lokaci za a ga cewa sana'a ce wanda ta fi komai sauƙin yi ga mutane marasa ƙarfi, saboda suna da hanyar da za su iya shiga su nemi abin da za su ci ba tare da sun yi wani mugun abu ba. Bayan haka nan, ita ba sana'ar ɓangare biyu ne: masu sayanta, ko ko in ce ɓangare uku: masu sayanta, masu kamfaninta da kuma ainihin ma'aikatanta. To su ma'aikatanta za a ga yanda ma yanayin ƙasar nan yake da babu aikin yi a gwamnatance, ba aikin da za a bayar. To mu sai mu ce ɓangaren ma'adani ya fi ko'ina ɗaukar ma'aikata, saboda a taƙaice ba ka buƙatan wani interview ko wani cancanta kafin ka je ka shiga wannan aiki. Da ka sayi ɗan sheburinka da diganka da shebur da kwangirinka, to za ka iya shiga rafi ka je ka nemi abin da za ka ci, kuma Allah ba zai hana ka ba, domin hanyar Allah yalwa gare shi. Ya je a rana ya samu 2,000, 3,000, 5,000, wani ma 10,000, sai ya zo ya cefanen shi na kwana 2, asiri ya rufu. Wannan kuma in dila ne shi, za a ga to shi mining ta ɓangaren kamfani ko dilanci, to gaskiya abin da bature ke cewa ne is capital intensive, yana buƙatar jari, jari kuma ingantacce, saboda In kamfani kake yi, to long time investment ne, jari ne za ka sa na tsawon lokaci kafin ka ci riba, tsawon lokaci sosai, domin ko binciken shi kafin a gano inda yake da sauransu, za a yi shi ne akan na'ura saboda a san cewa kamfanin ta fara aiki ba za ta samu faɗuwa ba ko asara da gaggawa. An
Shugaban da mahaƙar ma'adanai, Malam Musa Nasko, ya ƙara da cewa duk ba wata aiki da ba ta da ƙalubale, sai dai akasari a ɓangaren su ƙalubalen da suke fuskanta shine ma'aikatan nasu masu haƙar ma'adanai suna aikin ne bisa jahilci.
Ƙalubale daban-daban. Na ɗaya, mutanenmu na yin shi ba bisa ilimi ba, bisa jahilci. Me jahilci? Mutum zai samu rami ne kawai shiga ya ci gaba da tona, yana ta tonawa, yana ɗiban ƙasan, yana zuwa yana wankawa, bai duba yadda tsarin ƙasan yake ba, ƙarfin shi, yana da juriya ko zai iya rushewa. A yawanci shi yasa ga ana samun asarar rayuka. Mutum na cikin rami sai ƙasa ya zame ya faɗo ya danne shi, sai a tono mutum ya mutu. Wani ma ba za a san yana ciki ba, ya rufe shi. So ƙalubale mafi farko shine cewa mutanenmu na yin shi ne akan jahilci, kuma muna buƙatan in za yiwu a samu yadda ake so, to gwamnati ya kamata shigo ciki ta tsaya ta wayar mutane kai, ta nuna musu yadda za a yi aikin ba tare da samun irin wayannan haɗura ba. Domin me? Mu ƙungiya ne, ƙungiya ba ta yi sai da 'ya'yanta, 'ya'yanta kuma ba sa yi, ba za a ce musu ƙungiya ba sai sun samu abin suke tara ƙungiyar domin ta rayu.
Daga ƙarshe, shugaban na mahaƙar ma'adanai, Malam Musa Nasko, ya ƙara janyo hankalin gwamnatin jihar Neja da ta dawo da hankalinta, sannan ta yi masa alfarma a buɗe waɗannan ayyukan da ake yi don al'umma su samu abin yi, su samu abinci, fiye da dakatar wannan da ta yi.
Jihar da na san cewa an dakatar da haƙar ma'adanai tukuna, farkon tashin farin abin da zan fara neman agajin farko shine gwamnati ta taimaka mana ta saki wannan takunkumi da ta sa mana, ta mai da aikin a dawo an ci gaba da yi, kafin mu ma mu kawo kukanmu ga gwamnatin ta kawo mana agaji na wayar ma al'ummar mu da kai, ta haɗa mana workshop wanda za mu taro mata 'ya'yan wannan ƙungiya namu gabaki ɗaya, manya da ƙananan su, da duk wanda ma suke cikin kamfanoni, duk mu tattara mata su zo su samu wayewan kai, sannan su ma su san menene wani gudunmawa gwamnati ta ba, sannan su kuma wani gudunmawa za su ba gwamnati. Duk waɗannan abubuwan za su zo ne bayan gwamnati ta saka mana wannan takunkumi da ta sa mana cewa mu dakata da haƙar ma'adanai.
Daga Minna, labaran Kaftan TV Hausa, Abubakar Umar Galma.
Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta musanta raɗe-raɗin da ke cewa gungur sauya shugabanta na wato ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ta taso. APC na wannan gargaɗi ne baya ga magoya bayan tsohon gwamnan jihar Kogi, wato na baya-bayan nan Yahaya Bello, da su guji neman haddasa rudani da cewa jam'iyyar tana da shugaba na ƙasa. Babban sakataren jam'iyyar na ƙasa Felix Morka shine bayyana hakan a wani taron manema labarai a jiya Talata a sakatariyar jam'iyyar da ke nan birnin tarayya Abuja. Sa'o'i 48 dai da Yahaya Bello ya sauka daga mulkin jihar Kogi, inda ya damƙawa sabon gwamna da aka zaɓa Usman Ahmed Ododo. Shafukan zumunta da sauran kafafen wato sadarwa na zamani suka cika da jita-jitar cewa Yahaya Bello na sha'awar kujerar shugabancin jam'iyyar APC ta ƙasa. An dai ga yadda hotunan tsohon gwamnan na Kogi suka mamaye tituna da kuma manyan wato a manyan wurare a birnin tarayya Abuja, har da sakatariyar jam'iyyar. Sai dai bayan taron babban kwamitin zartarwa na jam'iyyar, sakataren yada labarai jam'iyyar ya fitar da sanarwa inda yake jaddada cewa a yanzu akwai wadda yake kan kujerar shugabancin jam'iyyar, wato Abdullahi Umar Ganduje. Ya kara da cewa har yanzu dai Abdullahi Umar Ganduje ne shugaban, saboda haka babu maganar takarar hawa kujerar a yanzu kamar yadda magoya Bellon suke ta yaɗawa. Ya ce ko da yake wannan lokaci ne na dimokuraɗiyya, amma ana gargaɗin masu yaɗa waɗannan hotuna da su bari, domin jam'iyyar na son mayar da hankali ne akan yadda za ta daidaita al'amuran ƙasa a yanzu, amma ba shugabancin ta ba wanda ba su da matsala a kansa. Bayanai sun nuna cewa wasu magoya bayan jam'iyyar APC a arewa ta tsakiya na ƙoƙarin ganin an tumɓuke Ganduje, la'akari da cewa kujerar halaliyar yankin su ce tun bayan da Sanata Abdullahi Adamu ya yi murabus. Sai dai kuma tsohon gwamnan jihar ta Kogi Yahaya Bello ya nesanta kansa daga wannan kamfe da ke danganta shi da neman kujerar shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa. Wani malamin addinin Musulunci a jihar Gombe da aka fi sani da Malam Adamu Muhammad Dokoro Ya ja kan harkar musulmai kullum da su riƙa kare kansu daga sharrin shaiɗan da ke kai su ga halaka. Dokoro ya yi wannan kiran ne yayin da yake gabatar da nasiha mai taken sautin shaiɗan a masallacin asibitin koyarwa na tarayya da ke garin na Gombe. Daga Gombe, wakilinmu Muhammad Ibrahim Pantami na ɗauke da ci gaban rahoton.
Sheikh Ado Muhammad Dokoro, wanda ya yi nasiha mai tsawo kan sautin shaiɗan, ya bayyana buƙatar da ke akwai ga cewa dukkan musulmin kirki dole ne ya dinga ɗaukar mataki na kare kanshi daga sharrin shaiɗan da ke halakar da shi da kanshi kuma ga azabar Ubangiji.
Kana neman sautin shaiɗan, ga abin da Imam Ibn Kasir yake faɗi, yake cewa menene sautin shaiɗan da Allah ya faɗa? Ƙila a wani faɗin aka ce huwal ghina, ita ce waƙa. Duk inda ka ji waƙa sautin shaiɗan ne, ko mutum ne yake yin ta, ko mutum ne ya saka jitarsa yake kiɗa, ‘yan mata suna rawa, wannan sautin na shaiɗan ne. Ka san kuma ba dama mu ƙi yadda da sahabban da suka wuce, kai mu yadda da kai. Ƙarya kake, wallahi ba za mu yadda da kai ba, wallahi ba za mu yadda da kai ba. Saboda haka duk kiɗan da kuke ji a FM radio ɗin nan, wallahi sautin shaiɗan ne.
Malamin ya bayyana cewa akwai buƙatar da kyau ga dukkanin musulmi a kullum ya dinga gudanar da aikin ƙwarai da neman kariya daga sharrin na shaiɗan don samun rabauta da samun kuma rahamar Allah a ranar gobe kiyama.
Ko kana so ko baka so, sai an faɗa. In ka ga dama ka yadda, in ka ga dama in mun tashi ka ce ƙarya suke. Wallahi tallahi sai mun gaya maka, sai mun gaya ma, wallahi sai mun gaya maka, saboda Allah ya turo mu mu gaya maka, ba ruwanmu. Yawa, ni yanzu na riga na gama rayuwa, na yi aure, na haihu, na yi gida, na yi mota, na shiga jirgin sama. Abin da ya rage kawai mutuwa.
Muhammad Ibrahim Pantami daga Gombe, labarun Kaftan TV Hausa.
Majalisar Dattawan Najeriya ta yi sammacin manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan game da yadda matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara. 'Yan majalisar sun yi wannan kira ne a ƙarƙashin murya guda bayan wani zaman gaggawa da suka yi bayan dawowarsu bakin aiki karon farko a wannan shekarar. Majalisar Dattawan dai ta yi zaman gaggawar ne bayan da shugaban masu rinjaye na majalisar, Sanata Opeyemi Bamidele, ya gabatar da kudiri a madadin sanatocin kan yanayin tsaro a Najeriya. Bayan shafe kusan sa'a 2 suna taron sirri, majalisar ta sake haɗuwa tare da yanke shawarar gayyato manyan hafsoshin tsaro a mako mai zuwa game da karuwar rashin tsaro a ƙasar nan. Manyan hafsoshin tsaron dai sun haɗar da babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, da shugaban rundunar sojojin ƙasa, Laftanar Traore Lagbaja, da shugaban rundunar sojin sama, Air Marshal Hassan Abubakar, da shugaban rundunar sojin ruwa, Vice Admiral Emmanuel Ogalla. Majalisar ta kuma ɗage zamanta ta zuwa wato 6 ga watan Fabrairu domin baiwa 'yan majalisar damar yin zaɓe a zaɓen cike gurbi na ranar Asabar. Kowa baya bayan nan dai an ga karuwar matsalar tsaro a Abuja, babban birnin ƙasar, da jihar Plateau da wasu sassan Najeriya, da aka samu karuwar garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa da kashe-kashe. Na baya-bayan nan dai shine kisan wasu sarakunan gargajiya da kuma sace ɗaliban makaranta da malamai a jihar Ekiti. Ko a jiya, tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya soki shugaba Bola Ahmed Tinubu da yin tafiye-tafiye yayin da ƙasar ke fama da matsalolin tsaro. Sai dai a martanin ta, gwamnati ta ce tana yin duk mai yiwuwa domin daƙile matsalar ta tsaro. Wasu manoma albasa da 'yan kasuwar gwari na sabuwar kasuwar garin Alkali ta ƙaramar hukumar Bursari cikin jihar Yobe sun buƙaci gwamnatoci a dukkanin matakai da su tallafa musu da jari da kuma kayan noman rani na zamani domin su ƙara faɗaɗa harkar noman kayan lambu da samar da albasa da barkono da tumatir a kasuwar da zai wadatar da ƙasar nan. Alhaji Sule Tumburki, shugaban kasuwar kayan gwari ta garin Alkali, shine ya bayyana hakan a zantawarsa da manema labarai. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban labarin.
Shugaban sabuwar kasuwar kayan gwari ta garin Alkali a jihar Yobe, Alhaji Sula Tumburki, ya ce kasuwar tana da buƙatar tallafi na jari da kuma kayan noma na rani na zamani domin su ƙara noma albasa, barkono da makamantansu, wanda hakan zai sa a ci gaba da samar da ɗanyen kaya a wannan yanki.
Muka samu taki, aka yi muna dalilin mai, gwamnati zai ta taimaka mana a manomanmu mu samu ci gaba inda kasuwarmu za ta yadu, a samu bunƙasar noma a wannan kasuwar namu. Kasuwa dai, insha Allah, wannan kasuwar namu, in Allah ya yarda, in za mu samu wannan tallafi, za su zama ɗaya a Yobe.
A nasa ɓangaren, jami'in hulɗa da jama'a na kasuwar ɗanyen kaya ta garin Alkali, Alhaji Zubairu, ya ce matuƙar dai suka samu tallafin, to babu shakka za su samu kayan da za su tallafa a wannan ƙasa, ya zama a nan ake samar da ɗanyen kaya a Najeriya.
Muna kira da babban murya da gwamnatinmu ta ƙaramar hukuma zuwa ta jiha da gwamnatin tarayya a taimaka a ba mu agaji game da wannan kasuwa tamu. Muna neman taimako na taki da fetur wanda manoma za su ji daɗi su faɗaɗa nomansu, wanda in Allah ya so ya yarda, akwai taimako, kasuwan nan za ta noma kayan gwarin da duk duniya za a zo a saya a wajenta.
Alhaji Sale Alamai, ɗaya daga cikin jigo a kasuwar gwari ta garin Alkali, ya ce samar da wannan kasuwa ta albasa, tattasai da tumatir wannan babban nasara ce ga al'umma, musamman ma matasa, domin za su samu ayyukan yi.
Wannan kasuwa dai ita kasuwan Bursarin ne na local government, wanda Bursari local government mu Allah ya baiwa dausayi na yin albasa, na yin barkono, na yin tumatiri da sauran wayan abubuwa na kayan gwari. A mu da Allah ya albarkata da wannan abin sama da shekara 40, muna yi wa manyan mu biyayya, mu kai wurare kala-kala ana ta kasuwa. A wannan shekarar mu ma Allah ya ba mu fasaha, ya za mu yi mu ma yaranmu suna zaune ba su da abin yi a ƙauyuka, suna zaune ba su san abin da suke yi ba. To sai muka ga cewa ya kamata mu gwada, tunda muna da kayan, mu gwada kawowa mana, mu gwada kawowa mana a cikin local government ɗinmu, yaran da suke ƙanana su masu asasa zama wani abu. Wannan ne dalilin mu wanda muka asasa yin kasuwan nan saboda wannan manufar mu.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan daga Damaturu, jihar Yobe.
Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta bayyana cewa ta kama ƙwayoyin tramadol 599,900 a cikin wasu kwalabe 12 a filin jirgin samar Murtala Muhammad da ke Legas. Jami'in yaɗa labarai na hukumar, Femi Babafemi, shi ne ya sanar da hakan a wata sanarwa a da ya fitar a ranar Lahadi a nan birnin tarayya Abuja. Babafemi dai ya ce wato hukumar dai ta kama wato ƙwayoyin ranar 23 ne ga watan Janairu a filin jirgin saman wato Murtala Muhammad da ke Ikeja a jihar Lagos. Ya ce jirgin saman kiran wato KLM Royal Dutch ya shigo da ƙwayoyi ne a ranar wato 27 ga Yuli da ranar 1 ga watan Agustan shekarar 2023, bayan hukumar ta kama wato kilogram na 822 na ganyen tabar wiwi da aka ɓoye a wani gidan da ke ƙauyen Ashifa a hanyar Badagry zuwa Sheme. A ranar 23 ga watan Janairu, hukumar ta ƙara kama wani wato wani mai suna Audu mai shekara 35 da ganyen na wiwi mai nauyin kilogram 111.3 a Mai Gatari na jihar Jigawa. Haka na jihar Yobe dai, hukumar ta kama Muhammad Usman da Adamu Mu'azu da kulli 49 na ganyen tabar ta wiwi a tashar motocin da ke Damaturu ranar 27 ga watan Janairu. Hakanan Babafemi ya ce a ranar 24 ga watan Janairun, sojojin ruwan Najeriya sun kama wani mai suna Paul Obo mai shekara 38 da Dennis Funkorege mai shekara 48 da kullallen ganyen wiwi 318 a shingen tsaro na jami'an tsaro da suka kafa a Itobe da ke karamar hukumar Ofu a jihar Kogi. Ya ce mahukuntan ta kama kaya a cikin mota ƙerar wato Honda Accord mai rajista ARBC 449 AE.
A yayin da ake ci gaba da fuskantar tsada da kuma ƙarancin abinci, musamman a arewacin ƙasar nan, kwamishinan noma na jihar Neja, Honorable Salihu Bawa Bosso, ya yi kira ga 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa, da su koma aikin noma don shi ne kaɗai mafita ga wannan yanayin da ake ciki a halin yanzu. Daga Neja, wakilinmu Abubakar Umar Galma na ɗauke da ci gaban rahoton.
Kwamishinan da ke kula da ɓangaren noma a jihar Neja, Honorable Salihu Bawa Bosso, ya yi kira ga 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, da tabbatar da cewa kowa ya koma noma, dubi da mahimmancin da noma ke da shi a wannan lokaci.
Allah godiya kuma Allah ya sa ma wannan aure da aka ɗaura yau albarka. Mafita a arewa shine gona, mu koma sana'ar mu na asali wanda Allah ya bamu, shine aikin gona. Sauran jihohi su yi koyi da jihar Niger wanda ta ɗauki harkar noma gadan-gadan. Gwamna da kanshi ya shiga kayan manoma, ya mai da kanshi manomi. To kaga mun yi sa'a a Niger saboda arzikin da Allah ya bamu na ƙasa da na ruwa da na mutane. Muka yi amfani da wannan dama, za mu fita yunwa kuma za mu samu arziki sosai, al'umma kuma za ta samu ci gaba sosai.
Kwamishinan ya bayyana haka ne ga manema labarai a cikin garin Minna, babban birnin jihar Neja. Honorable Salihu Bawa Bosso ya ƙara nuni da cewa gwamnan jihar Neja na nan yana yunkurin ganin cewa an shiga noman rani da damina a faɗin jihar Neja domin inganta rayuwar al'umma.
Gwamna ya bayar shine harkar noman nan. Gwamna ya ba da dama za a yi noma hekta 10,000 kowane al'umma. Ma'ana zai kasance a hekta 250,000 a shekara na farko. Nan da shekara 4 insha Allah za a yi noman hekta miliyan 1. Kuma wannan na bunkasa rayuwa ne. Mutane da a cikin al'ummarsu za a gyara masu gonaki, za a ba su iri, kuma za a tabbatar cewa an yi amfani da na'ura na zamani na tafiyar da harkar noman nan don al'umma su bunkasa.
A ɓangaren tsaro, Honorable Salihu ya yi nuni da cewa gwamnan jihar Neja na nan tsaye ka'in da na'in don tabbatar da cewa jihar Neja ta samu tsaro, musamman ɓangaren manoma.
Allah zai kawo mana sauƙin shi kuma gwamna Honorable Umar Muhammad Bago ya ɗauki mataki sosai tun zuwan shi. Za ga yanayi an samu sauƙi, ya haɗa kai da sarakuna da kuma al'umma da yake su ba da goyon baya domin wannan abin ya zo ƙarshe. Kada kuma a karɓi baƙo da ba sani ba a ajiye shi a cikin al'umma da sauransu. Duka wannan cikin yanayi ne na kare wannan faruwa da yake faruwa kamar da ka faɗi. Kuma muna fata in Allah da ikonsa Allah zai yaye mana wannan matsalar nan da yardar Allah za a samu sauƙi insha Allah. Matsalar dama shine mutane ba su da ayyuka. Wannan zai kawo wa mutane aiki a cikin al'ummarsu, matasa maza da mata za su samu aiki, kuma kaga ba wani maganar zaman banza insha Allah.
Abubakar Umar Galma, labaran Kaftan TV Hausa.
A nan kuwa, kotun koli ta kori karar da 'yar takarar kujerar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC a babban zaɓen shekarar 2023, Sanata Aishatu Dahiru Binani, da ta shigar tana mai ƙalubalantar ayyana gwamna Ahmadu Umaru Fintiri a matsayin gwamnan jihar ta Adamawa. Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a John Okoro ta tabbatar da cewa gwamna Ahmadu Umaru Fintiri shine halastaccen gwamna a jihar ta Adamawa. Haka kuma mai shari'a John Okoro ya bayyana cewa matakin da kwamishinan hukumar zaɓe ta jihar Wanarek, wato Hudu Ari, ya ɗauka wani aiki ne na rashin gaskiya da kuma aikata laifi. Mai shari'a Okoro ya ci gaba da cewa jami'i mai sanar da sakamakon zaɓe ya kamata ya bayyana sakamakon zaɓen domin a kaucewa hargitsi da ruɗani. Ya bayyana cewa dokar zaɓe ta ba da alhakin wadda zai bayyana sakamakon zaɓe, kuma wannan iko ya rataye ne kawai ga jami'in hukumar zaɓe INEC da ta aiko mai sanar da sakamakon zaɓe. A wani yunkuri na ganin an samar da ci gaba mai ɗorewa tsakanin al'umma, an yi kira ga jama'a da su rage dogaro da gwamnati kaɗai. Wani tsohon kwamishina hukumar, wato a hukumar raba wato daidaita tarayya, Alhaji Haruna Mamuda, ya yi kira ga ƙungiyoyin ci gaban al'umma da suke haɗa kai tare da wato da suke hada tare da magana da yawo guda don samarwa kansu ci gaba ba tare da dogaro da gwamnati kacokan ba.
Haruna Mamuda ya yi kiran ne a yayin da yake jawabi wurin babban taron shekara-shekara na ƙungiyar ci gaban al'ummar Gaɗam da ke ƙaramar hukumar Kwami ta jihar Gombe. Wakilinmu a Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Yanzu dai a Najeriya irin wannan taro da ake gudanarwa shekara-shekara ya zanto al'ada tsakanin al'ummomi da ƙabilu da ƙungiyoyi daban-daban domin duba nasarori da akasin haka. Alhaji Haruna Mahmud da tsohon kwamishina a hukumar raba daidai ta Najeriya, wato Federal Character Commission, da ya wakilci jihar Gombe, ya jaddada muhimmancin haɗin kai ne tsakanin al'ummar ta Gaɗam da kuma yin magana da murya guda a kowane lokaci domin samar da ƙarin ci gaba ga al'ummar ta Gaɗam. Yayin da shi kuma Alhaji Muhammad Usman da ke zama hakimin Gaɗam ya koka matuka kan taɓarɓarewar tarbiyyar matasa da ya ce wajibi ne a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a tufkar hanci a kyautata makomar matasan kasancewar shugabannin gobe.
Musamman ina godiya wa shi hakimi da ya sami zuwa da sauran manya-manyan mutanenmu da suke nan, da waɗanda ba sami zuwa ba suka mana addu'a, da waɗanda suka yi gudumawa, ina godiya ƙwarai da gaske.
Su ma wasu fitattun 'ya'yan Gaɗam ɗin sun gudanar da muhimman jawabai tare da wasu baƙi da suka halarci wannan taro.
Mun fahimci cewa a kusan 80 to 85% na matasanmu na Gaɗam suna zaune a Gaɗam ne. Sannan mun fahimci cewa 80% dai sun kaɗe makaranta ko daga secondary school ko kuma wayansu ba su yi ba. Sannan idan har muna da provision da za mu yi wa su wa'inda suke makaranta ko suna kan layi, so ina son mu gwada misali ga wanda suke zaune a gidan nan, me ya kamata za mu musu.
Da ta ba da gudumawa through committee na education, a samu forum da za a dinga coaching ɗinsu yadda za su dinga passing WAEC sosai da sosai, da kuma yadda za su yi passing JAMB, don a nan magana take.
Gari fa ya waye, ya kamata ainihin mu bazu. Na san dai mutanen Gaɗam ba a baya muke ba. Akwai waɗanda suke ɓangaren karatu, akwai wanda suke ɓangaren noma da kiwo, akwai wanda suke ɓangaren lafiya, akwai wanda suke ɓangaren masu zanzaro daga soja da sauransu. To amma yaran da suke tasowa nan akwai buƙatar fa mu ja hankalinsu tun ba a makara ba.
In al'umma sun rage, to za mu iya ci gaba har zuwa nan da shekara 3 kafin kuma mu review abubuwan da za su iya biyo baya.
Muhammad Ibrahim Pantami daga Gombe, labarun Kaftan.
'Yan bindiga sun yi garkuwa da ɗalibai shida, malamai uku da direba ɗaya a Imure Ekiti da ke jihar Ekiti. Maharan sun yi awon gaba da waɗannan mutane ne a ranar Litinin da yamma a Iporo Ekiti. Bayanai sun nuni da cewa maharan sun kai wa ɗaliban hari ne a daidai lokacin da 'yan bindiga suka kai wa motar da ke ɗauke da wasu sarakunan gargajiya uku a tsakanin hanyar Oke Ako da Ipao Ekiti da ke ƙaramar hukumar Ajoni. Maharan sun kai wa ɗaliban hari ne yayin da suke hanyar su ta zuwa gida daga wata makaranta mai zaman kanta da misalin ƙarfe 5 na yammaci. Gwamnan jihar dai Biodun Oyebanji ya yi kira ga mutane da su kwantar da hankulansu ganin cewa jami'an tsaro na ƙoƙarin ceto ɗaliban. Oyebanji ya yi kira ga mutane da su taimakawa jami'an tsaro wajen ba da bayanai da za su taimaka wajen ceto ɗaliban. Hakanan rundunar 'yan sandan jihar bata ce kowai ba game da garkuwar da aka yi da ɗaliban da malaman, amma ta ce tana gudanar da bincike kan kisan wasu sarakunan gargajiya da aka yi a jihar. Rundunar ta ce tana zargin wato masu kisan mutane ne suka aikata hakan, ba 'yan bindiga ba. A daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar barazanar tsaro a arewacin Najeriya, wani daga cikin 'yan sa kai a jihar Neja, Malam Yakubu Isa Daji, ya bayyana cewa sau da dama ana amfani da jahilcin mutane wajen gurɓata musu tunani, inda ya bayyana cewa daga ɓangaren Fulani an rasa dukiyoyi da rayuka da dama sanadiyar ta'addanci. Daga Naija, wakilinmu Abubakar Umar Galma na tafi da ci gaban rahoton.
Ɗaya daga cikin shugabannin sa kai a jihar Neja, Malam Yakubu Isa Daji, ya bayyana cewa an tafka asarar rayuka da dukiyoyi da dama, musamman a ɓangaren makiyaya da manoma.
Dubi yadda ta'addanci ya yi nasara a kansu.
Tambayi mutum abin da ya sani. A illan da wannan ta'addanci ta yi ma Fulani tana da yawa. Ba don komai ya sa ne wannan maganan ba. Mutane da yawa akan musu dodorido, akan ce Fulani 'yan ta'adda, Fulani 'yan ta'adda. In ka dubi wannan ta'addanci ta shahi wasu kabilu a arewacin ƙasar nan. Amma idan ka duba mu Fulani, musamman 'yan uwan Fulani, sun fi shan wuya akan wannan al'amari. Da yawa an raba su da dukiyoyinsu, da guraren zamansu, da matsugunansu, ba don komai ba, saboda an gama kwashe masu sana'a, an talauta su, an kashe wasu, an raba su da wurarensu, wasu sun koma suna bara, wasu suna kai, wasu ma ba su san ma inda ma suke ba, wasu ma takaici da bakin ciki ya sa ma ba sa ma rayuwa. Ba don komai sa na yi wannan maganan ba, akwai rugage da yawa da na sani a arewacin ƙasar nan wanda an waye gari yau babu su. Amma in ka lura duk wannan abun sai a kwashe sai a sa a kan Fulani. Lalle lalle mu yadda Fulani suna yi, amma kuma sai a tantance Fulani nan da suke wani iri ne. Ɗan ƙasa ne ko wa'anda suka
Malam Yakubu Isa Daji ya ƙara ba da hasken cewa an shammaci mutane ne marasa addini da kuma ilimin boko, da hakan aka shigo al'umma aka runƙasa musu tunani, da hakan kuma ta'addancin ya yi tasiri a arewacin ƙasar nan.
Ta da wannan tambayan da kai mun, la'akari da irin tunani da irin kallon da mutane suke ma wannan ta'addanci, musamman game da mu Fulani. Idan ka duba, ranka ya daɗe, wannan ta'addanci Bafulatani bai yi karatu ba. Na ɗaya kenan, ta ya Bafulatani ya mallaki makami? Ina ya samo makamin da yake ta'addanci da shi? Bafulatani bai iya sai da kaza ya siyo makami, gaya ma juna gaskiya. Musamman irin waɗannan makaman na musamman, Bafulatanin da yake daji yake ruga, ta ya aka ya samu waɗannan makaman har iya sarrafa su? Daga ina makaman suka zo hannunsa? Wanda bai iya karanta ko kai ko fatiha wani bai iya karanta ba. To sai ya samo waɗannan makaman? Inda za ka gane wannan al'amarin, suna da mutane a gari wanda zaunannu wanda suke amfani da su ta wannan ɓangaren. Muka mata tambayan da kai mun yadda za a samu saukin ta'addancin nan. Akwai wasu abubuwa da yake faruwa. Mutane ne ba su san waye ne Bafulatani. Duk duniya, ko in ce a duniyar Afirka, babu kabilan da take da
Malam Yakubu Isa Daji ya ƙara ba da hasken cewa idan jami'an tsaro za su nemi haɗin kan wasu al'umma, to tabbas shawo kan ƙalubale na rashin tsaro abu ne mai sauƙi ba tare da ma an tirsasa ƙarfin bindiga da makamantansu ba.
Ko abin da nake so na yi magana a kai, magana ne da zan yi laifi da yawa. Saboda abun zai shafi ɓangare na, ɓangaren ita kabila ta. Wata kabila ta su ne Fulani. Me yasa na ce za su ji haushi wannan magana? Mu Fulani muna da al'adu, muna da kuma biyayya, muna da kuma haɗin kai. Wanda yake idan muka koma akan al'ada wanda ba sai na gaya maka ba, muna da wata al'ada guda ɗaya. Idan muka yi da amfani da wannan al'adan, ko ba yi amfani da ƙarfin tuwo ba, wallahi za a samu saukin ta'addanci a kai, za a ma bari a arewacin ƙasar nan. Akwai wani tsari wanda ba sai na faɗa ba, da yake abun ya shafi ɓangaren tsaro. Wallahi, wallahi idan aka yi wannan abu, in dai aka yi wannan abu, ina tabbatar maka da kai da masu sauraro, wallahi za a samu sauƙi ta ɓangaren Fulani. Misali, yau idan Fulani muka haɗa kai, bari in gaya maka ɗaya daga cikin uku, bari in gaya maka ɗaya. Yau idan muka haɗa kai, duk Bafulatani ya bijire ya ce ba zai ta'addanci nan ba, wallahi ba za ta yi a ƙasar nan ba. Don ko an ba wata kabila ba za ta iya. Na'am.
Daga Minna, Abubakar Umar Galma, labaran Kaftan TV Hausa.
An bayyana buƙatar ke da akwai na ganin cewa a riƙa tallafawa ɗalibai da kuɗaɗen ƙaro karatu, wadda hakan zai taimakawa ɗalibai wajen inganta karatunsu. Shugaban kwalejin ilimi na jihar Yobe, Dr. Abdulrahman Ɗanladi, shi ne bayyana hakan a yayin zantawarsa da manema labaru. Wakilinmu a jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban labarin.
Da yake jawabi, Dr. Abdulrahman Ɗanladi, shugaban makarantar kwalejin ilimi ta jihar Yobe, Umar Suleiman College of Education Gashuwa, ya ce ya yaba wa hukumar bada tallafin ƙaro karatu ta jihar Yobe ganin yadda suka jajirce ɗaya bayan ɗaya suka tallafa wa ɗaliban makarantu daban-daban a faɗin wannan ƙasa.
To wannan tallafi da gwamnatin Mai Mala Buni a Ciroman Gujba ta ba wa ɗaliban nan ya taimaka matuƙa, ya zo musu a daidai lokacin da suke da buƙata. Da yawa daga cikin yaran nan ko ɗaliban nan an ba su tallafin nan a daidai gabar da wasu suna ƙoƙarin ma yi rubuta takardar gama karatu wanda ake cewa kundin gama karatu wanda ake cewa project. A daidai wannan gaban kuma yaran suna buƙatan kuɗi, kuma halin da ake ciki ne yau da kullum iyaye nauyin al'amuran yau da gobe ya ishe su. Wannan kuɗi da aka kawo, ɗalibai da yawa sun yi murna.
Ya kuma yi kira ga ɗalibai da suka ci wannan gajiya da su mai da hankali wurin yin karatu tuƙuru a dukkanin makarantunsu.
Ɗaliban da suka samu wannan, tun kafin wannan gabar mun tara su gaba ɗaya, mun ja hankalinsu kuma mun ja kunninsu akan su yi amfani da wannan kuɗi don abin da aka ba da shi. Bi ma'ana su sayi littattafai, su biya kuɗin karatu, su biya kuɗin ɗakunan kwanansu, su kuma yi duk abin da ya dace wanda zai taimaka musu wajen samun ilimi. To gaskiya wannan hukuma da kuma jajirtaccen shugabanta Dr. Kagu, gaskiya ba abin da za mu ce musu sai Allah ya saka musu da alkhairi. Sun tsaya tsayin daka, sun fito da tsare-tsare wanda za a ba wa yaran nan, kuma kusan kowane yaro sai da kusan hakkinsa ya shiga cikin aljihunsa.
Shugaban kwalejin ya yi godiya ga shi mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mala Buni, da ya ware ɗimbin kuɗi aka tallafawa matasa ɗalibai maza da mata domin su ƙara mai da hankali wurin karatun nasu.
Lahi mai girma gwamnan jihar Yobe, a gwamnan Mai Mala Buni, muna godiya sosai da wannan abin da yake yi, ba ga harkar nan ta ba wa ɗalibai tallafi ba, mu kanmu makaranta ta Umar Suleiman College Education Gashuwa da sauran manya-manyan makarantu na jihar Yobe, mai girma gwamna yana ƙoƙari ya ga cewa a duk abin da muke buƙata idan mun tura, yana ƙoƙari cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ga mun samu biyan buƙata. Saboda haka duk wasu matsalolin mu yau da gobe muna nan muna rubuta hukuma, muna rubuta masa, kuma muna samun goyon baya a gurinsa. Kusan duk abu in ya shafi al'amarin ilimi ana kai masa gwargwadon hali, yana aiki a kai, kuma muna samun abin da muke so. Ubangiji Allah ya taimaki mai girma gwamna, wannan ƙoƙari da ya Allah ya kara masa azama, kuma muna fata su kuma wayannan yara da aka ba su wannan abu su fidda mai girma gwamna a kunya, su mai da hankalinsu su yi abin da ya dace, su yi karatu don su taimaki ƙasa.
Daga Damaturin jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa.
Sabuwar ƙididdiga da ƙungiyar Transparency International ta fitar, wadda ake auna martabar ƙasashen duniya da mizanin CPI, wato Corruption Perception Index, ya yi nuni da cewa yanzu Najeriya ita ce ta 145 a mizanin martaban ƙasashen duniya. Najeriya na ta 145 a cikin ƙasashe 180 da aka ɗaura a kan skelin auna rashawa da cin hanci, wato CPI. Hakan yana nufin yawan maki yawan wato mizanin martabar ƙasar a idon duniya, kuma ƙarancin sata, wato ƙarancin satar kuɗaɗe da ƙarancin rashawa kenan a ƙasar. Ƙarancin makin ƙasa kuwa na nufin wato nau'in ma'auninta na nufin lalacewar ta yi ƙyamari sosai kenan. Wannan mizani dai na bin diddigin shekarar 2023 ne, wadda kafin nan Najeriya na ta 150. Najeriya na sahun gaba-gaba wajen rashawa da satar kuɗaɗen al'umma, inda wani mizanin ta CPI ta samu wato maki 24 a shekarar 2023, kamar yadda sabon lissafi ya nuna. Najeriya dai tana koma baya sosai a wasu ƙasashen Afirka kamar tsibirin Seychelles, wanda ya samu maki 71, sai Cape Verde mai maki 64 da Botswana mai maki 56. Sai dai kuma ƙasashen Equatorial Guinea da Sudan da Somali sun fi Najeriya lalacewa, yayin da Equatorial Guinea ɗin ke da maki 17, Sudan tana da 13, sai kuma Somali mai maki 11. Najeriya da yana matsayi na 145, ita da Liberia da Madagascar da kuma Mozambique. Yawancin ɓangarorin da aka fi samun rahotannin koma baya da tauye darajar Najeriya wajen cin hanci sun haɗa da ɓangaren shari'a, 'yan sanda da manyan ɓarayin gwamnati. Jama'a masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa a dakace mu.
Jama'a, assalamu alaikum, ga fassarar labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Farko muhimman kanunsu. To madalla masu kallon mu, labaran duniya kenan ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran ƙasashen ƙetare. Daraktan sadarwa na Turkiya Fahrettin Altun ya sha alwashin cewa Turkiya za ta ci gaba da tona asirin bakar farfaganda da dabarun watsa labaran ƙarya da Isra'ila ke amfani da su a yaƙin da take yi da al'ummar Falastinu na cewa ta daina kisan kiyashi da bala'in da take a kasara wato ƙasar Gaza. Da yake magana a wani taron tantancewa da hangen nesa na shekarar 2023 shekarar 2024 a ranar Talata, Altun ya ce komai irin dabarun da masu kisan gilla suke amfani da su wajen ɓoye wato mummunan ayyukansu, za su jawo hankalin duniya don su ga abin da suke aikatawa a sarari. Ya kuma bayar da bayanai game da ayyukan da hukumar sadarwa ta gudanar a shekarar da ta gabata tare da bayyana manufofinta na tsawon lokaci mai zuwa. Da yake bayyana cewa suna ba da muhimmanci ta musamman wajen kare jami'ai daga illolin sadarwa na zamani, Altun ya ce babu wanda yake makiyin ƙasar, amma suna yaƙin neman gaskiya inda suke fafutukar ganin wato karni na Turkiya ya kasance karni na sadarwa. Altun ya kara da cewa wato kwararrun ma'aikatan ma'aikatar sadarwa a cibiyar tsakiya da kuma ofishoshin shiya-shiya na taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da cewa an ji muryar Turkiya a fagen wato ƙasa da ƙasa. Fararen hula akalla 22 ne aka kashe a yayin wani hari da ake kyautata zaton mayaƙan jihadi ne suka kai a wani ƙauye da ke yankin Tilaberi a yammacin jamhuriyar Nijar a kusa da iyakar ƙasar da Mali, kamar yadda wasu majiyoyi na yankin suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na Faransa. Shaidun gani da ido dai sun ce wato 'yan ta'addan da ke kan babura guda 20 masu ɗauke da mutane bibbiyu da ake kira wato motogatta da kimanin ƙarfe 4 na maraicen ranar Lahadi, inda suka riga harbin kan mai uwa da wabi, lamarin da ya ajalin mutane 22 ciki har da dogarin wato sa kai. Ƙauyen na wato Motogarka dai na kudu maso yammacin ƙaramar hukumar wato Todingindi da ke wato nisan kilomita 30 daga garin wato Kullam, wadda shi kuma yake da tazar kilomita 100 daga birnin na Yamai a fadar gwamnati. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa bari mu leƙa kasuwanni. Sakamakon rage darajar naira da babban bankin Najeriya ya yi da nufin samun wadatar da dala a hada-hadar ƙasar nan, darajar naira dai ta yi mummunar faɗuwa, inda kasuwar 'yan canji sai da suke riƙa sayan dala wato ɗaya akan naira 1,447 a ranakun Litinin, bayan ƙididdigar da MFDK wato ya fitar ya nuni da cewa, amma dai a ƙarshen yammacin Litinin ɗin kafin ta tashi daga kasuwa, dala ɗaya ta koma daidai da naira 1,348 a kasuwar 'yan canji a ranar Litinin ɗin. Naira dai na ci gaba da fama da rashin daraja a kasuwannin 'yan canji sanadiyar neman dala da ake yi ruwa a jallo domin a siya. Yawancin masu neman dala dai wuri janjan ɗinsu ne yi ne domin su sayi daloli su biya kuɗaɗen shigo da kayan da suka yi oda daga ƙasashen waje, biyan kuɗin karatun yaransu da ke karatu a ƙasashen waje, biyan kuɗin tikitin jiragen zuwa ƙasashen waje da sauran bukatun da ake biya da kuɗaɗen dala ko kuma fam na Ingila ko euro na game da ƙasashen Turai ta yamma. Naira dai ta ƙara shiga garari ne tun bayan da gwamnan babban banki wato gwamnan babban bankin Najeriya Cardoso ya ayyana karya darajar naira don samun shigowar ɗimbin daloli a hada-hadar Najeriya. Gwamnan babban bankin na Najeriya dai Olayemi Cardoso ya bayyana cewa darajar naira ta faɗi warwas. Hakanan kuma Cardoso ya ƙara bayyana hakan ne a ranar Laraba wurin taron majalisar kolin tattalin arzikin ƙasa. Kwanan nan dai darajar naira ta faɗi warwas, inda ake sayar da dala ɗaya kan naira 1,372 a kasuwannin 'yan canji. A farashin gwamnatin tarayya kuma ana siyar da dala ɗaya kan naira wato 878. Cardoso ya ce hakan zai iya samar da daidaiton farashin canji kuma zai samar da ƙarin samun daloli ta hanyar haɗa hannu da ma'aikatar harkokin kuɗaɗe da kuma NNPCL domin ƙarfafa hada-hadar dala a cikin ƙasar nan.
Matatar ɗanyen mai ta Dangote, wadda ta fara tace ɗanyen mai kwanan nan da ke Legas, za ta shigo da ɗanyen mai daga Amurka nan ba da daɗewa ba, kamar yadda wani rahoto ya tabbatar da hakan. Kamfanin Trafigura ne sai da wato matatar Dangote ganga miliyan 2 ta ɗanyen mai samfurin wato WTI Midland, wadda za a lodo shi a cikin watan Fabrairu, kamar yadda jaridar Bloomberg ta rawaito a ranar Litinin. Jaridar ne ta ji wannan bayani ne daga wata majiyar da ke da masanin kan cinikin. Wannan ne karon farko da matatar Dangote za ta siyo ɗanyen mai daga wata ƙasa wajen Najeriya. A farkon watan Janairu dai matatar Dangote ta fara tace wato diesel da man jiragen sama. A farkon fara tacewa dai masana'antar ta ce ta yi wato ta karɓi gangan ɗanyen mai mai wai. A farkon fara tacewa dai masana'antar ta ce ta karɓi gangar ɗanyen mai miliyan 6 daga kamfanin Shell. An sauke lodin farko a ranar 12 ga watan Disamban shekarar 2023. Za a iya loda tankar man fetur 2,900 kowace rana daga matatar man ta Dangote. Yayin da matatar Dangote ta fara aiki, su dai 'yan Najeriya da dama na fatan za a samu sauƙi da rangwame farashin litar man fetur, wanda yanzu lita ɗaya ta haura naira 600 tun bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayu. Masu kallon mu, labaran duniya kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa bari mu leƙa labaran nishaɗi. Sirikar tsohuwar gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai, wato Aisha Habibu, ta yi barazanar hukunta matan arewacin Najeriya saboda yadda suke yada gulmace-gulmace a shafukan sada zumunta bayan wata ta lallaba ta tsokane ta a shafin Instagram. Rikicin na wato shafukan sada zumunta dai ya samo asali ne bayan wata mai suna wato Zainab ta yi wa Aisha katsalanda a rayuwarta ta aure, tana tambayar ta kan dalilin rashin ganin wato hotunanta da mijinta Bello El-Rufai a shafukan sada zumunta a kai-a kai. Wannan tambayar ce ta harzuka Aisha, wadda ta mayar da martanin cewa rayuwar aure ba ta fallasa ba ce. A nan kuwa wani magidanci ne mai suna Aku Bakari da ke zama a Nyanya a ranar Juma'a ya maka matarsa Mary a kotu da ke Nyanya, inda yake roƙon kotu da ta raba aurensu. A bayanin da ya yi, Bakari ya ce matarsa mai suna Mary ta banzantar da shi da 'ya'yansu, babu abin da ta saka a gaba sai kullum dai tana hanyar zuwa coci. Ya ce ba tun yanzu ba ya fara ganin wasu canje-canje daga matar tasa Mary, amma kuma yanzu ya gaji da hakan. Bakari dai ya ce kafin wannan lokacin suna zuwa cocin wato NCCN ne, amma sai matarsa ta canza ta koma wani coci na daban. Bakari ya ce a dalilin haka yake so a raba auren domin bai ga amfanin irin wannan auren ba. Ita dai Mary ta musanta dukkanin abin da Bakari ya faɗa, tana mai cewa tana kula da iyalinta daidai gwargwado. Alkalin kotun Dociya Yawe ya shawarci ma'auratan da su je gida su sasanta kansu, idan kuma hakan ya ci gagara da su dawo kotu a ci gaba da shari'a. Masu kallon mu, baya ga labarin nishaɗi kuwa bari mu shiga wasan wato bari mu shiga labarin wasanni. Pep Guardiola ya ce Kyle Walker zai ci gaba da riƙe mukamin kyaftin ɗin Manchester City bayan wani rahoto da ya shafi rayuwarsa ta sirri. Mai tsaron bayan tawagar ta Ingila ya nemi afuwa daga wajen iyalansa kan cin amanar su da ya yi ta hanyar neman mata. Mai shekara 33 da ya zama kyaftin ɗin ƙungiyar da ke Etihad bayan da 'yan wasa suka zaɓe shi lokacin da Ilkay Gundogan ya koma Barcelona a ƙarshen kakar bana. An tambaye kwaciyan ko mai tsaron bayan zai ci gaba da aikin kyaftin ɗin, sai Guardiola ya ce hakika, saboda ba hukunci ne na ƙungiyar na shi shi kansa ba. Walker da ya lashe kofi na 14, ciki har da Premier Ingila biyar, tun bayan da ya koma City a shekarar 2017. Hakanan Guardiola ya kuma sanar da cewa watakila Erling Haaland ya buga karawar da City za ta yi da Burnley ranar Laraba a gasar Premier Ingila. Dan wasan ya yi jinyar mako 8 sakamakon raunin da ya ji a kafarsa, wadda tun farko an ɗauka zai yi jinyar wata ɗaya.
Ɗan wasan dai Norway ya ji rauni a wasa da Aston Villa a ranar 6 ga watan Disamba. Haaland da yana kankan da ɗan wasan Liverpool Mohamed Salah a yawan cin ƙwallaye a Premier da ƙwallaye da kowanne ci ƙwallo 15. City na fatan zama ta farko a Ingila da take fatan lashe kofin League huɗu a jere kuma na shida ƙarƙashin Guardiola. Hakan zai ba su Guardiola ya yi kankan da George Ramsey, tsohon kocin na Aston Villa, a yawan lashe Premier Ingila. Sir Alex Ferguson kan gaba mai wato mai kofuna guda 13 a tarihin yawan lashe babban kofin gasar ta Ingila. A nan kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za ta karɓi bakoncin Chelsea a wasan mako na 22 a gasar Premier Ingila a yau Laraba a filin wasa na Anfield. A ranar 13 dai ga watan Agustan bara ƙungiyoyin sun tashi ci da 1-1 a Stamford Bridge, inda Luis Diaz ya fara ciwa Liverpool ɗin ƙwallo, daga baya Chelsea ta farke ta hannun wato Axel Disasi. Liverpool ɗin tana matakin farko ne a wato a teburin Premier da maki 48 bayan karawa 21. Chelsea mai wasa 21 ta buga tana mai mataki na tara da maki 31 babbar gasar ta mola ta Ingila. A yau Laraba ne za a fara sauraron ɗaukar ƙara da Everton ta yi kan kwashe mata maki 10 bayan da aka same ta da laifin ƙarya ƙa'idar cinikayya. Ana sa ran sauraron ƙaran zuwa kwana 3, yayin da wato aka fahimci cewar a tsakiyar watan Fabrairu za a yanke hukuncin. Everton ta amince da ta karya ƙa'ida, amma ta yi mamaki da takaicin girman hukuncin da aka ɗauka a kanta. Cikin watan Nuwamba dai aka yanke wa Everton aka ɗebe mata maki 10, inda hakan ya zama hukunci mai tsauri da aka taɓa ɗauka a kan wata ƙungiyar da ke Firimiya. To duka-duka ƙarshen labaran kenan, amma kafin yi ban kwana da ku ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. Fadar shugaban Najeriya ta mai da martani ga ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar. Za mu ji cewa darajar naira ta yi mummunar faɗuwa akan dola a wannan karon. Najeriya ta shiga sahun gaba-gaba na ƙasashe da cin hanci da rashawa ya zubarwa mutunci da kuma kima a ƙasa a idon duniya. Idan muka leka ƙasashen ƙetare kuwa, za mu ji cewa Turkiya ta sha alwashin fallasa dukkanin wani farfagandan da Isra'ilawa da suke yi a zirin Gaza. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniyan kenan. Amur da hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Abubakar Ibrahim da ya haɗa mana labaran, sunana Abdulfatah Hassan da na karanto nake mana fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To jama'a, assalamu alaikum, ga fassarar labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Farko muhimman kanunsu.